Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks TV 1. A yau muna ɗauke da wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Idan ya kasance kana da wato YouTube channel naka na kanka da kake gudanar da wato ayyuka, ya kamata ka kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshen sa, kuma ka saurari bayanin da zan yi dangane da wannan bidiyon. So wannan bidiyon yana nunin cewa za ka yi amfani da wani application ne da za ka dinga samun viewers a cikin sauƙi, kuma za ka dinga samun subscribers idan ka bi wannan hanyar. So insha Allah a cikin ƙanƙanin lokaci za ka haɗa adadin mutanen da ake buƙata a cikin wato YouTube channel naka cikin sauƙi. So kafin mu ce kai ga wannan bidiyon, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne a duk lokacin da muka ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode. So don haka sai mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. So dan uwa, ana buƙatan ka zo wato Play Store. Kowa ya san Play Store kamar yadda kake gani. So kana zuwa cikin Play Store, za ka yi searching a YT Tools. So kana yin searching, za ka ga application ɗin kamar yadda kake gani. So sai ka danna alamar install, kai install. So kasancewar mun yi install nashi, muna da shi a waya, za mu shiga cikin application kai tsaye. So yanzu misali ka shigo cikin application kai tsaye kamar yadda kake gani, gashi nan. So a zaɓi na farko gashi nan an nuna maka a rank checker. So sannan sai na biyu tags extractor, na uku kuma trending videos, na huɗu keyword, gashi nan kamar yadda kake gani. So ana buƙatan ka zo idan kana son ka yi amfani da wani, idan kana son ka yi uploading na bidiyo nan take, so za ka zo nan gurin inda aka rubuta trending video. So kamar yadda kake gani, idan ka taba shi kai tsaye zai kai ka a cikin zaɓi ne. So a bayan ya kawo ka nan, za su baka talle. Bayan ya kammala talle, so za ka yi amfani da wannan dama, sai ka zo ka zaɓi country naka. So kana taɓa nan alamar, sai ka yi searching na country naka. Bayan ka yi searching kamar yadda kake gani, so yanzu mu muna Najeriya, mun taɓa Najeriya. So don haka za mu ɗan jira. So bayan ka taɓa Najeriya ya nuna maka. So kamar yadda kake gani, idan ya kauce da kai, zaka ga an baka bidiyoyin da suke trending a wannan lokacin. So kun ga kamar yadda kake gani, ga wannan bidiyon yana ɗauke da mutum nawa ne suka kalla? Mutum 1,800,000 sun kalle shi. So sai ka taɓa bidiyon kai kamar zaka kalla. So bayan ka shiga cikin bidiyon, kana ka misali ka shige shi, sai ka zo wajen alamar searching, sorry, sai ka zo wajen alamar sharing. Bayan ka zo wajen alamar sharing, za ka yi copy na wato wannan link ɗin bidiyon. So bayan ka yi copy na link ɗin bidiyon, kai tsaye za ka koma can shi wannan application ɗin kenan. So kana zuwa nan, za ka zo ka taɓa zaɓi na biyu inda aka rubuta tags extractor. So kana taɓa alamar a wannan zaɓi na biyu kamar yadda kake gani, za su baka talla kamar yadda kake gani. Idan sun baka talla, bayan ka gama a ka yi skipping na tallan, so anan ana buƙatan kai pasting na wannan link ɗin bidiyon da kai copy, sai ka taɓa alamar go. So kana taɓa alamar go, kamar yadda kake gani, zaka ga sun baka ga wayansu a word wannan sun baka su. So za ka yi copy. So idan ka je ka yi uploading na bidiyon ka, a ƙasan description ana buƙatan kai pasting na wayannan a word ɗin da suka baka. So insha Allah idan kana haka, bidiyoyin ka za su dinga tafiya viral, ana kallon su akai akai. So wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka yi amfani da shi, ka je ka samu wato hashtag ka yi amfani da shi a cikin bidiyon ka, ka saka a ƙasan description. So yanzu misali muna son mu saka a ƙasan description. So bari mu yi muku misali da wani bidiyo a cikin bidiyon mu kamar yadda aka saba. So misali ka zo ka dubo bidiyon ka wanda ka ɗaura kai uploading. So bayan ka zo ka yi uploading, misali za ka zo alamar wannan, idan ka shigo bidiyon nan a cikin YouTube Studio naka. So kana zuwa wajen YouTube Studio, idan ka taɓa bidiyon ya kawo ka nan gurin, ga wannan alamar kamar abin rubutu. So idan ka taɓa, zai nuna maka alamar description. So kana taɓa description, a can ƙasan description ɗin bidiyon ka za ka je kai pasting na wato wannan a word ɗin da kai copy. So sannan kuma ana buƙatar ka zo nan ƙasa inda aka rubuta tags category. So kana taɓa, za ka ga alamar a gashi nan add tags. So kana yin pasting na wato abin da kai copy kamar yadda kake gani, za ka yi back, sai kai save. So bayan ka kammala, zai nuna maka ka yi saving. So insha Allah bidiyoyin ka za su dinga tafiya viral, ana kallon su sosai sosai. So mun gode da kallon wannan bidiyon. Idan ka daɗin bidiyon nan, ka danna mana like, saboda haka yana ba mu ƙwarin gwiwa mu kawo muku bidiyo akai akai. Sai idan mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba. Mun gode.